A fadar shugaban kasa domin sanar da ku cewa shugaban kasan, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani, a ranar yau ɗin nan ya gana da ministocin da ke kula da harkokin tsaron kasa na ƙasashe mambobin ƙungiyar AES, wato ƙungiyar ta haɗa ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso. Su dai waɗannan ministocin tsaro sun zo Nijar ne dangane da wani taro da suka yi domin ci gaba da tattaunawa tsakanin su ta yadda za a ci gaba da ɗaukar matakan ƙarfafa maganar tsaro da zama lafiya a cikin wannan yanki. Kasashen na Nijar, Mali da Burkina Faso, kamar da kowa ya sani, ƙasashe ne da ba shakka ke fuskantar matsalar tsaro sakamakon hare-hare irin na ta'addanci da ake kaiwa daga nan zuwa can a cikin waɗannan ƙasashe. To ba shakka ministocin bayan taron da suka yi na yini ɗaya suna yin shawarwari tsakanin su, sun je ne su yi ma shugaban ƙasan cikakken bayani akan matakan da suka ɗauka ko kuma tattaunawar da suka yi, kuma suka tabbatar ma shugaban ƙasan cewa insha Allahu za su ci gaba da zage dantse domin ganin cewa sun ɗau dukkan matakan da suka dace da ɓangaren tsaro don 'yan ƙasa talakawa su ci gaba da kai kawo lami lafiya kuma su kwana lafiya su tashi lafiya a cikin wannan yanki. Ba shakka sun bayyana cewa sun samu kyakkyawan shawarwari daga shugaban ƙasan wanda za su ƙara musu ƙwarin gwiwa dangane da ayyukan da suke yi na tabbatar da tsaro a cikin yankin na AES. Daga fadar shugaban kasa sai ofishin asusun nan na ceton kasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, inda ko a ranar yau ɗin nan Juma'a 'yan Nijar da dama sun kasance a wannan wuri domin ba da gudunmuwarsu kamar da hukumomin ƙasar nan suka buƙata. Ga makarin bayanin da wasu daga cikin su suka yi wa manema labarai jim kaɗan bayan sun ba da gudunmuwar tasu.
Mu ƙungiya ce ta mata masu aikin hajji da umara na Nijar. Mun zo ne mu kawo gudunmuwanmu saboda kira da aka yi na shugaban kasa da ya yi Oktobar wata da kwana 4 da ya yi magana a Tillabéri bisa kan cewa in a ce duk ɗan ƙasa ya ba dala 20 20 bisa kan wannan tahiya, insha Allah za a samu kuɗin da zai isa a taimaki sojawa. Shi yasa muka kawo wannan gudunmuwa. Lalle daidai gwargwado mun kawo jaka 200 da sunan wannan ƙungiya tamu ta hajji da umara ta mata ta ƙasar Nijar.
To mu ƙungiya ne na WhatsApp wanda ake kira da suna RCS, Révolution Continue du Sahel. Shine muka diba da ɓangaren namu, muka diba muka gani ya kamata mu ƙungiyar mu ta RCS, menene ya kamata mu yi, wani irin gudunmuwa ya kamata mu kawo. Shine muka gani ya kamata mu kawo wannan som din da muka tattara, muka samu jika 600 da dala 40.
Duk mai son kasan shi ya kamata ya zo Fonds de Solidarité ya yi contribuer. Bai kai ake président ya ce mutum ya zo ya contribuer ba. Abun da Niger ya ba mu kwanci hankali, babu wanda bai sani ba. Babu ƙasashen duniya wanda bai sani ba. Kwanci hankali da shi ne muke takama wani lokaci. Dan jaraba kadan ne akwai, Allah ya sa ya kawo kwanciyar hankali cikin Niger da ƙasashen duniya gaba ɗaya. Contribution ina da na kawo 10 000 ne.
Sunana Ibrahim Adamu, mun zo da sunan group AS Labi Zai Kirdi. Mun zo mun amsa mu kiran da shugaban kasanmu mai daraja Abdulrahman Tchiani ya yi a can région de Tillabéri. Muka saya muka yi nazari, kasanmu yana cikin haula'i, kasanmu yana cikin tangal-tangal. Kenan mu da 'yan ƙasa, mu da muke 'yan ƙasa, mu ne ya kamata mu kama mu kawo zaman lahiya a kasanmu. Ba wani zai kawo mana zaman lahiya ba. La, mu 'yan ƙasa in dai muna son kasanmu, mu ne za mu tashi sabat mu taimaka ma gwamnati, don shi gwamnati shi kadai bai yi aiki. Dole sai dai in 'yan ƙasa sun kama ma gwamnati, a sa hannu cikin juna, a yi aiki tare. Group AS Labi Zai Mucardi muka ga juna, muka tattauna, abin da muka samu, mun ka samo jika 161 da dala 60 muka kawo a gudunmuwanmu. In Allah ya yarda kuma ba wai bakinta kenan, mun fara kenan.
A ci gaba da rangadin da gwamnonin jihohin ƙasar nan ke yi domin duba sakamakon da damuna bana ta haifar, gwamnan jihar Dosso Colonel Major Bana Alasan ya kasance a cikin gundumar Boboye, inda ya samu tarbe na musamman daga hukumomin yankin. Biyo bayan wannan tarben, jim kaɗan ya soma gudanar da ziyarce-ziyarce, inda ya soma da yankin Fabigi. Abokin aikinmu Omar Bube ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Doso.
Kamar yadda saba, gwamnan jihar Dosso Colonel Major Bana Alasan yana ci gaba da zagaye domin gani yadda damana ta wannan shekara ta wakana, inda wannan karo ya isa a cikin gunduma ta Boboye, ya samu kyakkyawan tarbo daga hannun magabata na ita wannan gundumar. Da farko dai gwamnan jihar da tawaga da ke take mai baya sun ziyarci ɗakuna guda uku wanda an ka gina a can garin Fabeji, wanda an gina su ne domin ajiya na irin shibka da kuma ajiya na abincin dabbobi tare da tallafi na wannan ƙungiya da ake kira da Presi. Sannan tawaga ta isa a nan garka ta wani bawan Allah cewa da Umaru Sido, wanda ke ayyukan noman rani, wanda tare da tallafi na wannan ƙungiyar da ake kira da Pazepa da kuma ma'aikaci ne masu kula da ɓangaren noma na ƙasa, yana jarraba shibka na waɗannan itace guda biyu cewa da burgu da maramalfa da sauran itace wanda an ka sani na noman rani, wanda waɗannan itacen guda biyu itace ne da ke da mahimmanci sosai. Bayan wannan zagayen Gwamnan jiha da tawaga da ke take mai baya sun kasance a nan ɗakin muhawara inda an ka tattauna bisa sakamako na damana wadda ta wakana a wannan shekara. Lalle an samu karamcin ruwa da kuma rishin su a cikin waɗansu wurare. Sannan duk dai bisa abin da shahi wannan damana, sai dai mu ce alhamdulillahi bisa sakamakon gabaki ɗaya. Sannan cikin bayanai na masana, noman rani zai kawo a cike duk wani ƙalubale wanda an ka fuskanta a cikin ita wannan damanar. Bangaren dabbobi, sai dai a ce alhamdulillahi saboda an samu cigaba sosai. Sannan su kansu dabbobin suna cikin ƙoshin lafiya. Bangaren su sarakunan gargajiya na birnin Gaure da kuma Kyota Harikanasu sun yaba sosai da wannan tsarin, inda sun ka miƙa kira ga al'umma kan a ci gaba da ƙarfafa danƙon zumunci a tsakankanin al'ummomi gabaki ɗaya da kuma ba da goyon baya ga magabata tare da addu'a domin ƙasar mu ta kwan lafiya ta kuma tashi lami lafiya. Sannan daga ƙarshe gwamnan jihar Dosso Bana Alasan ya idasa wannan zagayen tare da yankin Karmazarma da ke cikin barikin Koygolo, inda sun ka halarci baje koli na amfanin gona wannan shekara wanda ƙungiyar PASEPA ta tsara domin su kansu manoma su kawo tasu gudunmuwa bisa dukkanin ƙoƙari wanda magabatan ƙasar mu suke domin yaƙi da karamcin abinci a cikin ƙasa.
Daga nasu ɓangare, gwamnan jihar Tillabéri Lieutenant Colonel Maina Bukar ya kasance a gundumomin Sai da kuma Torodi. Shi ma ɗin ya je ne domin duba sakamakon da damuna ta bana ta haifar a wannan yankin. Abokiyar aikinmu daga jihar Tillabéri, Sa'adatu Kelisi, ta aiko da wannan rahoto.
Dangance da ƙoƙarin damana da manoma suka ba da a cikin wannan yanki na Tilaberi, gwamnan jihar Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar da shi da tawaga sun kai rangadi a cikin wannan jiha ta Tilaberi. Sun fara da yankin Sayi da kuma Torodi. Da farkon hari ya je ya ga a nan garin Banke Basaru, a wajen wani babban diga inda mutane ke ba da ƙoƙarin aiki a nan cikin wannan hilin gandarin shinkafa. Nan gurin ma akwai wani babban diga wanda lalle mutanen al'umman nan suna da matsala sosai. Inda na wurin gwamnan jihar Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar ya ɗauki alkawali da dama, inda da yarda Allah wannan diga kinga za a je a gyara shi. Bayan wannan tawaga ta isa a gundumar Sai. Nan gurin ma Sai, inda gwamnan jihar Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar akwai wani gandarin shinkafa inda al'umma suke ba da ƙoƙarin aikin noma. Gwamnan jihar Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar ya ba da godiyar shi zuwa ga manoman shinkafa ƙoƙarin da suke nan suna yi a cikin wannan yanki na Sai. Wannan gandarin shinkafa yana kimanin eka 230, inda na wurin ma manoma suke ba da ƙoƙarin aikin shinkafa. Bayan wannan, inda wannan tawaga ta ɗauki tafiya inda ta zo a nan gundumar Torodi. Nan gurin ma Torodi mutane dai suna ba da ƙoƙarin aiki. Kuma dangance da wannan ƙoƙarin aiki da aka yi bana aikin noma, sai dai a ce alhamdulillah. Akwai gurare da yawa za mu ci sauran ƙauyuka ba ta yi kyau ba sosai. Domin wannan gwamnan jihar Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar ya sami mahimmancin kwatance ta bakin shugabanni. Akwai shugabannin za mu ci aljanin karkara wanda ake ce mishi génie rural, akwai shugabannin za mu ci ruwa da tsafta. Nan gurin ma shugabanni sun yi mahimmancin kwatance gaban gwamnan jihar Tilaberi. A wajen za mu cewa aikin génie rural akwai manyan ayyuka da shugabannin ma'aikatan génie rural suka yi. A ɓangaren za mu cewa ruwa da tsafta, hydraulic, nan gurin ma za mu cewa akwai gururuwa da sai dai a ce alhamdulillah. A wajen wannan rangadi a cikin wannan yanki na Tilaberi a gunduma Sai da Torodi, gwamnan jihar Tilaberi ya yi za mu ce taron ganawa dangance da wannan damana wadda aka je aka fara shi, kuma ƙarshen damana ya je ya wakana a cikin wannan jiha ta Tilaberi. Gwamnan jihar Tilaberi ya jawo hankalin mutane da ƙoƙarin da mutane ke ba da bisa sallar karatun Kur'ani da karɓar Fatiya da sallah da ake yi domin ƙasar Nijar ta kwanta lahiya ta tashi lahiya, balle ƙasashe uku ƙasashen Sahel AES kenan. Ubangiji Allah ya musu ɗaukaka mai kyau. Gundumar Sai da Torodi, gidauniyar ƙasa inda aka je aka samu jika 103 da 130, kuma ana fata Ubangijin Allah ya yi ma ƙasar Nijar albarka, ya yi ma 'yan ƙasar Nijar albarka duka gaba ɗaya. Amin summa amin.
Daga nasu ɓangare, gwamnan jihar Damagaram Kanal Mamman Sani Masallaci a ranar shekaran jiya ne jagoranci bikin buɗe ma'aikatar 'yan sanda ta Dungas. Shi dai buɗe wannan ofishi na jami'an tsaro 'yan sanda a Dungas na daga cikin matakan da hukumomin koli na ƙasar nan suka ɗauka domin ƙarfafa matakan tsaro a cikin yankin, da yadda za a samu zama lafiya da kwanciyar hankali za su ci gaba da kasancewa a cikin wannan yanki. Ga ƙarin bayanin da wakilinmu Usmailu Usman ya aiko mana daga can Zandayar.
Ranar 5 da watan Satumba na shekara ta 2012, shekaru 13 da aka kirkira ma'aikata ta 'yan sanda ta gunduma ta Dungasa, wanda wannan ma'aikata kumshi sashe daban-daban, domin an kirkira ta ne domin ƙara ƙarfafa maganar tsaro tsakanin jami'ai na 'yan sanda da al'umma. Cikin jawabin shi, gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani alƙawari ne da hukumomi na koli na wannan ƙasa tamu suka ɗauka domin inganta maganar tsaro tsakanin jami'an tsaro da al'umma, shi yasa aka buɗe wannan ma'aikata ta 'yan sanda.
Shekara 13 da ta wuce, Dungas take tambaya tana cewa tana son kwamseriya a kawo mata polisai. Allah ya sa da tsinkaye na manya na yanzu, ina nuhi shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da kuma Prime Minister Ali Mahaman Lamine Zeine, suka tsinkayo suka ce eh, lalle ya kamata a karɓi wannan kira naku. Shi yasa a wannan shekara aka kawo muku polisai, kuma ga sunan ga gidansu. Kenan wannan taro da muka yi a yau dan mu ce ma polisai na Dungas mun ba su izini daga yau su fara aikinsu, kuma kenan daga yau shi wannan gida na polis Ya zama kenan gida na polis na departamentin Dingas. Kenan daga yau mun ce musu su fara aikin su kuma su kula da duka jama'a da ke nan wurin. Mun ce masu mutanen bariki da sarakai da kuma mutanen gari su yi hulɗa, a ba polisai hannu, saboda yanzu harakan tsaron ƙasa ba zancen 'yan sanda ba ne kawai, ba zancen polisi ne ba kawai, ba zancen soji ne ba kawai, tsaron ƙasa ta mu duka ci. Kenan kowa ya kama, wanda ya samu labari ya zo ya kawo ma polisai. Haka ne suke aiki. Ku ne idanun gari, su suna nan wurin, amma kun su idanu tunda ba su shiga cikin gari duka inda kuke. Kenan in ba kun ba su labari ba, su ba su iya su yi aikin su. A yi zumunci, a so juna. Wannan polisai ku kuka tambaya, ga su mun kawo muku, kenan ku karɓe su da hannu biyu kuma a yi aiki yadda ya kamata.
Daga nashi waje, wakiltaccen hukuma na komin ta Dungasa, Maman Alo, ya kai godiyar shi da sunan al'ummar Dungas zuwa ga hukumomi na koli na wannan ƙasa tamu, ya ce kuma za su kata su gudunmuwa sosai domin kama ma jami'an tsaro. An kawo ƙarshen wannan shagulgulan inda aka buɗe alamar cibiyar ta jami'ai na 'yan sanda ta gunduma ta Dungasa kuma da shiga gurare daban-daban.
A can jihar Agadez kuma, aikin gyaran hanya mai hada Timiya da sauran sassan yankin ne aka fara, kuma shugaban gundumar Iferuwan ne, Kwamandan Amadu Hassan, ya jagoranci bikin soma wannan aiki tare da kasancewar mai martaba Sultan Umaru Ibrahim Umaru. Ga rahoton da wakilinmu Abubakar Idi ya aiko mana daga can Agadez.
Domin kawo sauƙi na zirga-zirga ga al'umma da ke biyan wannan hanya a koda yaushe da ke tashi daga da'irar Timiya da sauran yankuna na Ayira, da kuma amsa koken jama'a wannan wurare. To dangance da haka ne prefe na gunduma ta Iferuwan, Kwamandan Ahmadu Hassan, ya girka kwamitin da za ya kula da sa ido a gyaran ita wannan hanya, yayin da kuma aka yi wannan biki a hukumce tare da halartar mai martaba Sarkin Abzin, Alhaji Umaru Ibrahim Umaru.
Fara aiki na hanyoyi da cewa na Timiya na komin wanda ba su da kyau ga damana da bayan damana. A madadin shi ne komin rural a zafin gaba University Delegate da sarakuna da mabanda kwamiti da an kaza suka gayyace mu domin mu zo wajen fara aiki na gyara hanyoyi da suke son su yi na kwamitin Cimiya. Madadin shi mana kira ga masu hannu da shuni da su taimaka ma wannan kwamitin. Aikin da kwamitin ya runguma da shi da kwamin ba ƙaramin aiki ne. Muna kira ga duk wanda iya kamawa to ya kama, domin wannan hanyoyin suna nema gyara, domin albarkacin ƙasa, domin albarkacin gonakinmu da ke fitowa hanyar ne ke bi.
Mai martaba Sarkin Abzin ya yaba ƙwarai da wannan fusa'a, wanda kuma gyaran ita wannan hanya shine abu mai mahimmanci da za ya kawo sauƙi ga masu zirga-zirgar biye ita wannan hanya ta Cimya, wadda ta kasance tana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake ji da su a ɓangaren yawon buɗe ido da kuma jigilar kayayyaki na lambu ko 'ya'yan itatuwa.